Ta jama'a, an tashi lafiya, ina kwana, ina gajiya, ya yammaci? Daga ko ina ake kallo na a faɗin duniya, ina mana gaisuwa irin ta Yesu Almasihu a matsayina na mai bin Yesu Almasihu a wannan channel nawa na Yesu Almasihu Allahn gaskiya. Yau ina so in yi magana musamman game da har yau dai 'yan matanmu na Kirista, musamman kwanakin baya na ga wani bidiyo wata na cikin waɗanda suke karɓar musulunci a yi masa aure, yadda take wasuwasi, take kamar makoki, tana kamar da na sani cewa yadda irin wulaƙancin da mazan musulmai ke masa bayan sun aure su. Sai kuma na ga ministry na Muhammad Muhammad, sorry please, bari in ɗan sha ɗan tea, muryar ta ɗan samu tana tasowa ta ɗagowa a hankali. Aha, so Muhammad Muhammad, wasu wata yarinya da ya nuna da su Adam Ashaka suka musulunta kwanakin baya, aka kai ta gidan wani malami a almajirantar da ita. Can ladanin masallacin, wanda shine ɗan ɗan malami, ya mata fyaɗe, ya mata ciki. Dama dalilin kenan da'awar da ake yi a arewacin Najeriya, su Adam Ashaka, su Baban Chinedu, su ana so ba a so dole sai mun faɗa. Hada-hada gindi ake, hada-hada gindin 'yan matan Kirista. Gindin 'yan matan Kirista ake nema. Duka duka in kaga in aka ce so an musulunta da kaza, an musulunta da kaza, duka duka maza nawa kake gani a ciki? 'Yan matan ne dai, domin gindinsu ake mawa. Tsaba gaskiyar magana kenan. So saboda haka ina wannan bidiyo ma iyaye Kirista maza da mata, yayye, ƙanne, maza da mata, 'yan matan Kirista. Kwanakin baya, ina ga shekarar da ta wuce ko 2024, na yi bidiyoyi da yawa game da batun 'yan matanmu na Kiristoci. Ina so in ƙara jaddada kafin in ci gaba, ina so in karanta mana wannan wurin kuma, littafin Korintiya ta biyu, Sura 6, daga aya 14 zuwa 18, ya ce, "Kada ku yi cuɗanya marar dacewa da marasa ba da gaskiya. To me ya haɗa aikin adalci da na mugunta? Ko kuwa me ya haɗa haske da duhu? Ina kuma jayayyar Almasihu da Iblis? Me kuma ya haɗa mai ba da gaskiya da marar ba da gaskiya? Wace yarjejeniya ce take a tsakanin haikalin Allah da gumaka? Domin mu haikali ne na Allah rayayye, yadda Allah ya ce, 'Zan zauna tare da su, in yi yawo a tsakaninsu, zan kuma kasance Allahnsu, su kuma su kasance jama'ata. Saboda haka sai ku fito daga cikinsu, ku keɓe, in ji Ubangiji. Kada ku ko taɓa wani abu marar tsarki, ni kuwa in yi na'am da ku, in kasance uba a gare ku, ku kuma ku kasance ‘ya'yana maza da mata, in ji Ubangiji Maɗaukaki." Mu a matsayinmu na Kiristoci, matsayinmu kenan. Zaman lafiya da ake ta ce a zaman lafiya arewa tsakanin Kirista da Musulmi, tsakanin mu already muna da abin da Yesu ya nuna mana yadda za mu yi zaman lafiya da Musulmi, kuma muna yi. Maƙwabtaka, a matsayin maƙwabcinka ka ƙaunace shi, kai mashi fatan shi ma ya samu ceto yadda ka samu, kai mishi addu'a. Ka ce, ya ce ko da maƙiyanmu ne mu masa addu'a, mu yi wa maƙiyanmu addu'a, mu yi addu'a domin su, mu yi harka ta business, sana'o'i, zamantakewa da juna da su. Amma batun cuɗanya da zai kai ga aure ba shi. Ba shi, ba shi ne. 'Yan mata Kirista, ku saurare ni, ba shi ne. Zai yi wuya a ce ni Bahaushiya ce gaba da baya, na taso an haife ni ƙasar Hausa. Ba yadda za a yi a matsayinki na Bahaushiya, a matsayinki na Kirista ki taso a arewacin Najeriya, ba Bahaushiya ba kawai, in dai nan arewacin Najeriya ne, ki taso tun kina yarinya a haife ki har ki girma har ki kai misalin aure, a ce wai namiji musulmi bai zo neman ki ba. Yana faruwa ko ina.
Amma ba da fuska ne. Yadda ki ba da fuska shine matsalai. Su in sun zo neman ki suna biyayya ne ga annabinsu, domin annabinsu ma ya yi mataye yawancinsu gwauraye waɗanda aka karkashe musu mazaje, aka aure su, Yahudawa da Kiristoci. Bayan an karkashe musu mazaje, an ɗauke su a matsayin ganimar yaƙi, an aure su, waɗanda annabin ke zo ya aura da kuma sauran maƙarrabansa. Shine. Amma a matsayinmu na Kiristoci ba mu da wannan koyarwa. Nan wurin ya nuna mana ƙarara ina mahaɗin Yesu da Iblis. Duk wanda baya cikin Almasihu na Iblis ne, bisa ga koyarwar Littafi Mai Tsarki. Ba wai muna jin tsoron, ba wai muna shakka idanun mutane ba ne kada mu zo mu faɗi gaskiya, bisa ga koyarwa. Ba ni na faɗa ba, duk wanda bai na Almasihu na Iblis ne. Ina mahaɗin Almasihu da Iblis? Littafi Mai Tsarki ya kira mu haikalin Ubangiji, ya kira wa'ancan, ya kira sauran kuma gumaka. Shine ainihin magana, gumaka. Ina mahaɗi? So saboda haka ku iyaye, musamman iyaye mata Kiristoci, ku tashi tsaye da addu'a da kuma koyaswa. Iyaye maza, tun yaran nan na ƙanana a koya masu Allahn Kirista da Allahn Musulmi ba iri ɗaya ba ne. Ko ana so ko ba a so, Musulmai na iya ƙoƙarinsu a latila su nuna mana cewa Allah ɗaya muke bauta ma, kuma ba iri ɗaya ba ne. Allahn Ka'aba ba Yahweh ba ne. Allahn Ka'aba, wannan mai baƙin ɗakin nan a ƙasar Larabawa, ba sunan shi Yahweh ba, ba Allahn Ibrahim ba ne, Ishaku da Yakubu, ba Yahweh ba ne. Kwanan nan gashi nan mun gani yana ta yawo a bidiyo, cikin masallatan sun fara fitowa suna nuna cewa wannan alama da muke tsammanin wata ne da tauraro a bisa da ake sanya musu a masallatai, ƙahonni ne suka ce. Bisa ga faɗarsu ƙahonni ne nawa? Na Iblis. Ƙahonnin shaiɗan ne, wanda Mowabawa suka bauta ma tun shekara 1500 kafin haihuwar Yesu Almasihu. Wannan kuma mun san labarin Mowabawa, mu da muke Kiristoci, a cikin littafi. To ina mahaɗi? Wannan an haifai, an yanka mishi rago, an sa ragon na ya fuskanci Ka'aba, an yanka mishi ragon suna ya fuskanci Ka'aba, an miƙa shi. Haka aka yi mishi suna. Ke kuma ɗiyar Kirista, an haife ki, an kai ki cikin ikkilisiya, an miƙa ki gaban bagadi, an miƙa ki ga Almasihu, an miki addu'a, an miƙa ki, Almasihu ya zubo miki, ya zubo da darajar shi da ɗaukakar shi bisa rayuwarki. Me ya kawo batun aure? Sauraron su ma, su zo wai da'awa, wai sun zo da'awa, ba ma amfanin sauraron su. Ki saurare su a me? Yau da suna da saƙo, ba za su ɗauki Littafi Mai Tsarki ba suna yawo irin su Adam Ashaka da Chinedu suna yawo da Littafi Mai Tsarki suke da'awai. Saboda babu saƙo ne a nasu littafin. Daga Kur'anin har hadisan babu wani saƙo na ceto, babu wani saƙo na wanda bil'adama ke buƙata ya sani me zai faru da shi bayan wannan rayuwar, sai cikin Littafi Mai Tsarki shi ake sara. Antichrist ne, masu gaba da Almasihu ne. So babu aure tsakanin Kirista da Musulmi a matsayinmu na Kiristoci. Su an ba su dama su aura, mu ba a ba mu dama wannan auren ba. Hada-hada gindin 'yan matan Kirista ake yi ne domin a tsotse musu albarka, domin a tsotse, bayan an gama tsotse su tas a watsar da su. Kwanan nan ina jin labarin wata mata na ci a group ɗinta, 'yan mata sun fi 25 waɗanda suke mata complaint tun da suka karɓi musulunci, wasu da ciki, wasu bazan sun haihu ɗaya biyu da an sako su. Kiristoci da suka bar Kiristanci suka aure, suka musulunta, aka musuluntar da su. An riga an tsotsa abin da za a tsotsa, kin koma kwamfo, me za a yi da ke? Jama'a, a taya ni a baza wannan bidiyo ya kai ko ina. Wa'annan kuma 'yan mata, Ubangiji da ya fito da wa'annan, da ya fito da wannan, wannan kuma Ubangiji Allah ya sa ki fito a cikin sunan Yesu. Sai na sake zuwa gefen ku. A huta lafiya, 'yar uwarku Hannatu. Yesu Almasihu, Allahn gaskiya. Hallelujah.